Shugaban hukumar tattara bayanai akan makaman makamashin nukiliya, wato IAEA, Rafael Grossi, ya bayyana cewa hulɗar ƙungiyar da ƙasar Iran ba za ta taɓa yankewa ba ko da takunkumin karya tattalin arziki na Tarayyar Turai, Mechanism Snapback, ya dawo zuwa kan ƙasar ta Iran. Mutumin ya yi martani ne biyo bayan hukuncin da Majalisar Kolin ƙasar ta Iran ta ayyana a jiya na cewa ta katse dukkan wata hulɗar bibiya ko kuma duba guraren da ake sana'anta nukiliya a ƙasar tata daga hukumar, biyo bayan hukuncin da Majalisar Ɗinkin Duniya tare da Tarayyar Turai ke ci gaba da yunkurin dawo da takunkumin karya tattalin arziki akan ƙasar ta Iran nan da ƙarshen satin nan da muke ciki, wato 28 ga wannan watan na Septemba. Rafael Grossi ya bayyana cewa takunkumin da za a sa wa ƙasar Iran ka iya yin illa ga tattalin arzikin ƙasar, amma ya ce alaƙar ƙasar Iran da ƙungiyar Atomic Energy alaƙa ce ta dindindin wadda ba za ta taɓa yankewa ba ko da takunkumin ya dawo kan ƙasar Iran a hukumance. A ɓangaren mummunan matsalar diflomasiya, ƙasar Iran ta yi alwashin dakatar da hulɗarta da ƙungiyar matuƙar takunkumin nan ya dawo kan ƙasarta. Biyo bayan hare-haren da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai a watan Yuni shine abin da ya tunzura mahukunta a ƙasar Iran suka dakatar da ayyukan bibiya na ƙungiyar ta IAEA. Wasu daga cikin 'yan majalisar dokoki na ƙasar Iran na yunƙurin cewa ƙasar Iran ta mallaki makaman nukiliya ba don komai ba sai don kariyar kanta da kuma ƙasar, yayin da ƙasar Amurka da Isra'ila ke zargi tare da Tarayyar Turai ke zargin yunƙurin aikin makaman nukiliya na ƙasar Iran tana yi ne domin mallakar makamin nukiliya a matsayin wani abu da za ta gandagarki da shi domin kariyar kanta ko domin barazana ga tarayyar ƙasashen Turai akan wani yunƙuri da ake yunƙurin dakatar da ƙasar daga aikatawa. Yayin da ƙasar Iran ta zargi sukar da ƙasashen Tarayyar Turai ta ayyana yunƙurin mallakar makamin nukiliya a matsayin wani abu domin samar da makamashin wutar lantarki, ba wai domin mallakar makamin nukiliya na yaƙi ba. A yunƙurin da ake ci gaba da domin ganin diflomasiya ta taka rawa, Grossi ya bayyana cewa Tarayyar Turai tare da ƙungiyar nan ta E3 na ci gaba da faɗi tashi da tattaunawa da mahukuntan ƙasar Iran don ganin cewa an cimma buƙatar da ake buƙata kafin dawowar takunkumi akan babban birnin na Tehran. To sai dai wasu na tunanin ya kamata a ce mahukuntan ƙasar Iran tare da Tarayyar Turai su yi zama a wannan rana biyo bayan taron da ake yunkurin gabatarwa na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80, inda ya kamata aka ce inda aka ce ya dace a ce an samu zama tsakanin jagororin ƙasashen Turai da kuma mahukuntan, ma'ana jakadun ƙasar Iran a cikin zaman don ganin cewa an shawo kan al'amarin, kasancewar lokaci yana ƙara ƙurewa na dawowar wannan takunkumi a kan ƙasar ta Iran, abin da ake ganin ka iya zama babban tsaiko ko kuma babban tarnaƙi akan ci gaban tattalin arziki na ƙasar ta Iran tare da waɗanda suka kasance jagorori masu fitar da ɗanyen mai da kuma wasu daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa na ƙasar. Wani takunkumin zai shafi gudanar da ayyukansu kai tsaye a ƙasashen Turawa ko kuma ƙasashen waje.